Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV, inda muke ɗauke muku da shirin na Lafiya Uwar Jiki tare da ni Fatima Shehu Kacan da zan gabatar da shirin.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Shirin Lafiya Uwar Jiki dai, kamar yadda mai kallo ya sani, shiri ne da ke dubi akan cututtukan da suka shafi al'umma, inda muke tuntuɓar masana kiwon lafiya don ganin su ma sun bamu tasu gudunmawar. A yau shirin Lafiya Uwar Jiki ya ziyarci guraren da babban asibitin kunne na ƙasa ke ba da gudunmawa, inda wannan gudunmawa sun saba ba da shi duk shekara. A wannan shekarar ma abin bai canza zani ba, inda suka kai wa al'umman garin Rigasa da kuma al'umman Kakuri Gwari taimakon da suka saba bayarwa a kowane shekara. Hakan ne ya sa muka ziyarci wuraren da suka ba da wannan taimako na ciwon kunne, maƙogwaro da kuma hanci, inda suka hada da ba da maganin sauran cututtuka da ya hada da malaria, ciwon siga da kuma hawan jini. Sai ku kasance da mu domin jin yadda shirin namu zai kasance.
Saboda haka wannan maikon kuma in ya yi yawa a kunne, wani lokaci yakan zama ya ƙarfi haka, ya zama kamar wannan ya tauri. To in kuka zo asibiti aka gwada, aka duba, mu mun san meye za mu sa ku yi. In kun yi, a sa ku zo ku wankin kunne. In zubar ruwa yake yi, za a ce ku dawo ku zo a riƙa dressing ɗin kunne. Kunne kenan. In aka zo maganan hanci, kamar wata yanzu ta yi min magana, ta ce yaronta yana yawan haɓo. Haɓo ciwo ne, don mu a asibiti ma haɓo mukan ɗauke shi abin da maza maza ne za a ɗauki mataki a kai, ko ga yaro ko ga babba. Nan da nan sai ka ga an rasa rai akan haɓo. So in mutum yana haɓo, ku zo asibiti. In kuka zo asibiti, a nan ne za a duba, don akwai matsaloli da yawa da suke janyo haɓo. Amma mu ba za mu sani ba sai kun zo asibiti, masana sun faɗa, sun ce eh, ga abin da ya janyo haɓo.
To abin kamar ya zama al'ada, kowace shekara mukan zaɓi wata al'umma wanda muke ganin kamar ba su da ƙarfi sosai, sai mu zo da likitoci da magunguna a duba su, masu matsalolin kunne na ji ko kuma na ciwon kunne, masu matsalolin hanci da na maƙogwaro, a duba su, a ba su magunguna, ɗan abin da bai dai wuce abin da za a iya yi ba. Wanda aka ga abin nasu ya yi yawa, sai a tura su asibitinmu da ke nan don a ƙara ganin su. Abin da ya kawo mu kenan.
To iya abin da kuke dubawa ne ko akwai wani cututtuka da su ma kuke dubawa da mutane suke tattare da shi?
Kwarewar mu dai a kunne, hanci da maƙogwaro ne. Amma mutane waɗanda suke da irin ɗan malaria ko kuma ɗan shugan su ya hau, ana yi musu test a kuma ba su magani. Amma dai inda muka fi ƙwarewa, matsalolin kunne, hanci da maƙogwaro ne.
To wani irin kira za ka yi ga al'umma, musamman masu fama da irin wa'innan cututtuka wa'inda ba sa zuwa asibiti domin a duba lafiyarsu?
Kira na, da yawa mutane ba su san cewa akwai maganin matsalolin kunne ba, shi yasa za su zauna gida har abu ya yi nisa ya wuce wuri. So amfanin wannan, bayan ba su magani din, mukan wayar musu da kai cewa akwai abubuwan da ke kawo matsalan rashin ji ko kuma ciwon kunne, kamar zuwa wurin da sauti yake so, inda akwai ƙaran sauti sosai yakan ɓata kunne. Akwai shan magani barkatai, akwai magunguna da yawa waɗanda za su iya ɓata ma kunne. Akwai kuma kamar abin da ake kira infection, ƙwayoyin cuta waɗanda suke shiga kunne su ɓata ji ko kuma su kawo matsaloli. So mukan wayar musu da kai cewa ga yanda za su yi su kare kansu daga matsaloli na kunne da matsalan ji.
Sunana Alhaji Mika'ilu Bello, ni ne wakilin Yoruban gundumar Rigasa. To, na ji daɗi yadda wayannan mutanen likitocin nan suka shigo mana garin don duba lahiyar mutanenmu. Tun lokacin da suka shigo suka sami shi mai gidan namu, uban ƙasan, hakiminmu, suka ce za su shigo su duba lahiyar mutanen nan, mutanenmu, wallahi ya karɓe su hannu biyu. To ya shiga rana ya zo, kuma an zo gashi nan suna aikinsu ba wasa, kuma suna attending din kowa very well. Kuma mu ji daɗi yadda suke ƙoƙarin kula da lafiyar mutanen namu, domin yanzu ana so a kau da wasu cututtuka wanda yake addaban mutanenmu a cikin Rigasa.
So alhamdulillahi, muna godiya ga ainihin shugabannin wannan asibiti, kuma muna yi musu fatan alkhairi, muna kuma gode musu da wannan gudunmuwar suka kawo mana wannan gari namu na Rigasa mai albarka. Kuma muna da irin waɗannan masu larurori da dama. Dalilin haka ne ni kaina na kawo waɗannan 'yan agaji na ƙungiya ta First Aid Gurian Muslim Congress of Nigeria, Munazzamat Fityanul Islam, don su taimaka su taya su aiki, domin muna da patient irin wannan da yawa. Sai muka yi farin ciki, abin da ke damun al'ummar garinmu ne aka zo a taimaka musu akai. Gaskiya mun yi farin ciki, muna jin daɗi, kuma muna musu godiya.
So yanzu magungunan da nake jira an gama gwada shi, komai da komai, duk abin da za yi mun je likita ya gwada shi, an sa mai abu a kunni, duk abin da ya kamata sun mai. Yanzu maganin kawai ya rage za mu karɓa.
To me za ka iya cewa game da wannan asibiti da suka zo suka ba da wannan gudunmawa ga mutan cikin garin Rigasa?
Gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara musu addu'a. Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya duk abin da suke nema na alkhairi Allah ya musu, saboda duk wanda ya zo ya nuna da yana so, rashin lafiyan da kake fama da shi, baka da kuɗin da zaka je ka kai yaronka asibiti, sai wasu bayin Allah suka duba suka ga yanayin halin da ake ciki, suka zo suka taimaka mana kyauta fi sabilillahi, babu neranka. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, sai dai mu godiya, mu ƙara sa musu albarka, kuma duk abin da suke nema Allah ya ba su shi na alkhairi.
Kunne ne yake ciwo.
To da ka zo an duba kunnen, an wanke maka kunnen ne ko an baka magani?
An duba, an wanke, aka ban magani.
Da farko dai sunana Alhaji Abubakar Bello Galadima Dallatin Rigasa, kuma wakili mai girma ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Rigasa, a wajen wannan muhimmin aiki da ita ƙungiyar asibitin kunne na ƙasa ta zo tema al'ummar Rigasa duba lafiyan kunnensu da hanci da makogwaro kyauta.
Gaskiya muna godiya, sai dai mu ce Allah ya saka ma wayanda suka kawo wannan abun har cikin makarantar mu, Allah ya saka musu da alheri, ya sa aljanna Firdausi ne makomansu.
Andrew Shekara, na zo nan ne domin na da matsala chronic nasal.
Ok, to yanzu baba, menene aka duba ka kuma wani irin magani aka baka?
To, sun duba ni, sun bani magani kashi biyu, kuma magani da na saba sha, za ki gan shi nan, da kuma Loratadine na mura, kin gan shi.
Kenan kana fama da matsalar maƙogwaro da kuma ciwon kunne?
A'a, ba ni da matsalar makogoro, matsala na hanci ne. To, kunnin dai sun dai ga datti ya yawa ne suka wanke mun.
Ina cikin one of the beneficiary. Na zo an duba ni, gaskiya an bani magunguna, kuma zan son yaba ma wanda suka kawo nan agaji nan ward namu, zan ce musu mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Kai ma kana daga cikin waɗanda aka duba kunnen su kenan akan ba su magani?
Eh, ina cikin su. Ina cikin su, ni ma an duba kunne na. Na taɓa na yi wannan program ɗin a Nasarawa a last year kenan. Wannan shine second time ɗina. Wanda na yi na last time a Nasarawa a kunni ne. So sai kunnin ya zo ya tafi, ya yi clear. Amma yau da na zo kuma sun ce mun wai the thing is clear yanzu, ba wani matsala. Shi na aka ban treatment na malaria.
To, a kowane shekara dai in Allah ya kai mu, muna ba da kulawa ta musamman ga mutanen garin Kaduna. Wannan shekara 2021 ɗin mun zaɓi unguwanni guda biyu, Rigasa da kuma Kakurin Gwari. Yau da yardan Allah tun ƙarfe 8 muna nan muna ba wa mutanen Rigasa kulawa ta musamman kyauta. So gashi nan abu yana tafiya, alhamdulillah, kuma suna ba mu haɗin kai.
To kenan iya kunne kuke basu da maƙogwaro, ko kuwa akwai wasu cututtuka da kuke ba da maganinsu?
Eh, musamman asibitin da ta ƙwarance da kula da kunne, hanci da maƙogwaro. Sa'annan da yake mun zo mun samu al'umma ne kuma, kamar ciwo dai wanda aka sani yau da kullum, kamar malaria haka, typhoid haka, shi ma dai mun zo da magunguna da muke ba mutane dai kyauta. So wayannan abubuwan dai, duk dai abin da ya fi wannan kuma sai dai mu ce mutum ya je asibiti ya same mu. Amma shine abin da musamman muka ba da kulawan kyauta wannan shekara.
To al'umma, da fatan kun ga wannan gudunmawa da babban asibitin kunne na ƙasa, National Ear Care Center, ta bawa al'ummar garin Rigasa da kuma Kakurin Gwari. Da fatan al'umma za ku mai da hankali wajen ganin da ciwo ya samu mutum ya je asibiti domin a duba shi, musamman ma kunne da hanci da su ba a wasa da shi. Da zaran ka ji wata matsala, sai ka garzaya asibiti domin ka je a duba lafiyarka da kuma abin da ke damunka. Wala Allah ciwon kunne ne ko hanci ko kuma maƙogwaro, saboda wa'innan wurare suna da matuƙar mahimmanci ga rayuwarmu. Da haka nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar Demokradiyya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.